Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Takobin Ɗaukaka na marubuci Mansur Usman Sufi, wanda ni Sharihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta jama'a, a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Lokacin da saurayi Yaslir ya zo daidai nan a labarinsa, sai hawaye suka zubo daga idanunsa, al'amarin da ya sanya sarauniya Lasmirat ta kamu da matuƙar tausayinsa kenan, har ta buɗi baki da nufin ta ce wani abu, sai kawai suka ga sararin samaniya ya yi duhu didim. Cikin matuƙar firgici Lasmirat da saurayi Yaslir suka ruga kuma suka miƙe tsaye zumbur, suka ruga zuwa wajen turakar. Suna fita suka ci karo da sarkin yaƙi. Sarkin yaƙi ya dube su cikin tashin hankali ya ce, "Ya shugabana, ya shugabata, muna cikin gudanar da ayyukanmu na tsaron ƙofa, kawai sai muka yi arba da wata jibgegiyar halitta mai matuƙar muni da ban tsoro, tana ta hallaka mutane. Ya shugabata, na rantse da ƙarfin mulkinki, babu wata halitta da za ta tsira daga sharrin halittar nan." Kafin sarkin yaƙi ya gama rufe bakinsa, sarauniya Lasmirar ta tari numfashinta ta ce, "A yi maza a je a busa ƙahon yaƙi." Ba tare da Lasmirar ta jira sarkin yaƙi ya furta wani abu ba, ta shige gaba, Yaslir ya mara mata baya yana mai dogare da sandarsa. A can cikin gari kuwa halittar ta wanzu tana ta hallaka mutane, jama'a suna ta guje-guje da iface-iface domin tsira da rayukansu. Duk inda halittar ta sanya a gaba, sai dai kaga gawawwakin jama'a birjik kwance a ƙasa cikin jini. A wasu lokutan ma sai kaga halittar ta sanya hannunta ta yaye rufin ɗaki, ta ɗauko mutum yana ihu, ta sanya a bakinta ta laƙume, ta yi loma ɗaya da shi. Ana cikin wannan hali ne sai aka hango sarauniya Lasmirat da saurayi Yaslir su rugo wajen a bisa dawakai cikin gagarumar shigar yaƙi. Suka tsaya cak, kawai sai Lasmirat ta daka wa halittar tsawa. Ko da halittar ta ji an daka mata tsawa, sai ta tsaya cak a waje guda, ta ƙura wasu Lasmirat idanu tana mai nazarinsu. Ita dai wannan halitta ta kasance shirgegiyar aljani mai matuƙar tsawo, muni game da ban tsoro. Babu wata halitta da za ta yi arba da wannan aljanar face firgici ya wanzu a zuciyanta saboda matuƙar muninta. Duk irin dakewar zuciya irin ta Lasmirat da saurayi Yaslir, sai da tsoro ya ɗarsu a zukatansu. Dakarun da ke bayansu kuwa sai jikinsu ya kama kyarma yana tsuma, tamkar a ce ƙyat su cika wandonsu da iska saboda tsananin tsoro. Sai da aka shafe tsawon daƙiƙa 30 a cikin wannan hali ana kallon kallo. Daga can sai aljanar ta bushe da dariya wanda ta haddasa girgizan ƙasa. Ta bushe da dariya wanda ta haddasa girgizan ƙasa. Nan fa bishiyoyi suka dinga karairayewa suna zubewa ƙasa, gidaje suka dinga rushewa suna hallaka, ƙasa tana tsagewa, dawakai da mahayanta suna rubtawa cikinta. Ihun mazaje, mata, tsofaffi gami da yara ya cika dodon kunne. Sa'ad da sarauniya Lasmirat ta ga yadda jama'ar ta ke hallaka, sai ta cika da tsananin baƙin ciki marar misaltuwa. Cikin fushi ta sake dakawa aljanar tsawa a karo na biyu tana mai cewa, "Ya ke wannan shu'ubar aljana, yau dubunki ya cika, idan har kin isa ki fito mu yi fito na fito ni da ke, na rantse da karagar mulki na sai na ga bayanki." Ko da jin wannan batu sai aljanar ta tsuke bakinta, komai ya samu daidaituwa, bishiyoyi suka daina karyewa, duwatsu suka daina fashewa, ƙasa ta daina tsagewa. Aljanar ta buɗe bakinta wanda ya fi kama da ƙofar gari, cikin murya mai ban tsoro tamkar saukar aradu ta ce, "Ya ke wannan sarauniya, ki sani cewa ba komai ne ya kawo ni wannan birni naki ba, sai domin na kashe mutanen birninki kuma na mallake ki saboda wata muhimmiyar buƙata ta.
Kafin aljanar ta gama rufe bakinta, saurayi Yaslir ya tari numfashinta yana mai daka mata tsawa cikin fushi ya ce, "Ya ke rafkananniyar aljana kuma 'yar tsakuwa a cikin jerin jaruman duniya, ki sani cewa ƙaryarki ta sha ƙarya, ina mai tabbatar miki da cewa ba za ki tsira daga sharrinmu ba, sai ki shirya ga maza nan bisa kanki." Yana gama faɗin hakan ya sakar wa dokinsa linzami yana mai gyara riƙon sandarsa cikin hanzari. Lasmirat ta mara masa baya tana mai ɗaga takobinta sama. Shauran dakaru mutum 40,000 suka yi koyi da su, ana haɗuwa aka kacame da azababben yaƙi mai matuƙar tayar da hankali. Domin kafin a haɗu sai da aljanar ta sanya hannu ta ɗebi dakaru mutum 50 har da dawakansu ta watsa a bakinta ta taune su ta yi kalaci da su, sannan ta afka wa su Lasmirat. Lokacin da aka kacame da azababben yaƙi tsakanin shu'umar aljana da sarauniya Lasmirat, sai Lasmirat da Yaslir suka wanzu suna kai wa aljanar sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Duk sa'ad da makamansu suka sauka a jikin aljanar, sai ka ji sun ba da ƙara kal-kal tamkar ƙarfe da ƙarfe suka sara. In ban da Lasmirat da Yaslir suna cikin kariyar tsafi, da tuni sun hallaka. Idan aljanar ta kai wa Yaslir da Lasmirat hari da hannayenta, idan suka goce, duk abin da hannunta ya sauka a kai sai dai ka ga ya tarwatse. Idan kuwa ƙasa ne sai ya haddasa wani rami mai zurfin gaske. Take dakaru da dawakansu za su afka cikinsa suna ihu da kururuwar neman taimako. Nan fa waje ya cika da ihun mazaje, mata da yara da matasa. Karabniyar ƙarafa ta cika dodon kunne, jini da ƙasa suka cakuɗu, ƙura ta turnuƙe sararin samaniya. Lokacin da aka shafe daƙiƙa 260 ana wannan baƙin gumurzu, sai ya zamana cewa aljanar ta samu nasarar hallaka dakaru fiye da 6,000, amma ba ta samu nasarar koya lakutan jikin su Lasmirat ba. Sai ta cika da matuƙar mamaki kuma ta fusata ainin. Abin da ya mata mamaki shine ya aka yi sarauniya Lasmirat da saurayi Yaslir suka kasance masu tsananin zafin nama. Tabbas yau ta haɗu da takadiran jarumai. Haƙiƙa rashin wannan nasara ƙasƙantar da darajarta ne da ƙimarta. Ko da ta zo nan a tunaninta, sai kawai ta canza salon faɗanta, ya zama cewa tana haɗawa da kai bugu da naushi hannu da ƙafa. Ai kuwa nan take labari ya sha bamban, domin a halin yanzu da ƙyar su Yaslir ke iya mayar da martani. Idan ta yi gini ya tarwatse, sai ya ga duwatsun sun yi wa su Lasmirat lugudan duka. Sai da aka shafe tsawon daƙiƙa 100 da ɗoriya ana wannan fafatawa. Ana cikin wannan yaƙi ne aljanar ta kai wa sarauniya Lasmirat da Yaslir wawan naushi da nufin yi musu farat ɗaya. Amma kafin hannunta ya kai gare su, sai suka daka tsalle a sama tamkar an harbo su daga cikin baka suka bar kan dawakansu. Sai gashi hannun ya sauka akan dawakan sun tarwatse tamkar an talitse tumatir. A daidai wannan lokaci ne Yaslir da Lasmirat suka sauka akan aljanar bisa tsakiyar kanta, suka shiga kafta mata sara babu sassauci. Nan fa ya zamana sun rikita aljanar, ya zamana cewa ta daina kaiwa dakaru hari, sai dai ƙoƙarin ta ga ta jefo su Yaslir da kanta. Ana cikin wannan hali ne aljanar ta samu nasarar damƙo su Yaslir da hannunta ta matse su, nan take suka sume sakamakon maƙurewa. Ashe ta samu nasarar karya ɗan yatsan Yaslir, Lasmirat kuma ta samu gocewar ƙashi a hannunta. Ko da samun wannan gagarumin nasara, sai aljanar ta bushe da shu'umar dariya, sai da ta yi dariyar ta ishe ta sannan ta tsuke bakinta. Kawai sai ta juya ta nufi ƙofar fita daga birnin, tana mai koɗa kanta game da yi wa kanta kirari, tana mai cewa, "Sai ni gawurtacciya uwar hatsabibai, guguwar yaƙi nake mai share mayaƙa, annoba ɗari nake, duk wanda ya kusance ni zai baƙunci barzahu, ni ne gagararriya uwar gagararru." Haka ta ci gaba da yi wa kanta kirari tana tafiya cikin birnin. Duk sa'ad da ta ajiye ƙafarta ɗaya, sai dai kaga ƙasa tana girgiza tamkar za ta tsage. Abin da ke samanta ya faɗa cikinta. Ko da shauran dakarun suka ga abin da ya faru, sai suka dinga ɗame kwari da bakan suna harbin aljanar. Duk tsananin yawan kibbau sai ya zama a banza, domin ko gezau ba ta yi. Sai dai ma ga ta sanya hannunta ɗaya tana karkaɗe kibiyoyin kamar tana karkaɗe ganyayyakin bishiya. Kwatsam Ba zato babu tsammani sai aka ji aljanar ta kurma wawan ihu kuma ta faɗi ƙasa tim. Ta saki sarauniya Lasmirat suka faɗo ƙasa babu alamun rai a tare da su. Kuma aka ga aljanar ta ɗaga hannayenta sama. Aka aljanar ta ɗaga hannayenta tana mai roƙon gafara. Al'amarin da ya matuƙar ba wa dakarun mamaki kenan, suka rugo zuwa wajen domin su ga abin da ke wakana. Suna isowa sai suka ja linzamin dawakan suka yi turjiya, ai kuwa sai suka yi arba da wata kyakkyawar budurwa. Budurwar ta kasance doguwa mai matsakaicin kaurin jiki, cikinta a shafe yake tamkar ba ta cin komai, kuma a tsoke yake da ƙasa. Ƙugunta mai faɗi ne, ya yi tudu sosai, gashin kanta mai tsawo ne, ya zuba har zuwa kan kafaɗunta, baƙi ne siɗik tamkar gilashi. A jikinta tana sanye da tufafi irin na mutanen birnin Sin. Kanta a ɗaure yake da baƙin rawani, idanunta kaɗai ake iya gani. A sannan ne dakarun suka fahimci cewa wannan baƙuwar budurwa ce ta ceci rayuwarsu sarauniya Lasmirat. Baƙuwar budurwar ta nuna aljanar da ɗan yatsanta na hagu ta ce, take aljanar ta ƙame tamkar gunki, komai na jikinta ya daina motsi. Faruwan hakan ke da wuya sai budurwar ta taka da ƙafafuwanta zuwa inda Siyas ke kwance, kawai sai ta buɗe bakinta ta karanto waɗansu kalamai da ita kaɗai ta san me take faɗa. Tana gama rufe bakinta sai aka ga sarauniya Lasmirat da saurayi Yaslir sun miƙe tsaye zumbur tamkar babu wani abu da ya same su. Kafin wani daga cikinsu ya ce uffan, budurwar ta sake nuna aljanar a karo na biyu da ɗan yatsanta, take ruhin aljanar ya dawo jikinta, komai nata ya dawo yin motsi. Budurwar ta buɗi baki cikin wata irin zazzaƙan murya tamkar ana busa sarewa ta ce, "Ya ke wannan azzaluma, ki sani cewa na yadda zan bar ki lafiya ki ci gaba da rayuwa, amma bisa sharaɗin cewa za ki daina zaluntar al'umma." Cikin ladabi da ƙanƙan da kai, aljanar ta ce, muryarta na rawa saboda tsoro, "Na amince ya shugabata, na ɗaukar miki alƙawarin cewa ba zan ƙara cutar da wata halitta har abada ba." Ko da jin wannan batu, sai budurwar ta yi wa aljanar nuni da tafi. Cikin hanzari, aljanar ta miƙe tsaye ta buɗe manyan fuka-fukanta ta tashi zuwa sararin samaniya, tana mai keta gajimare cikin tsananin gudu. Nan fa gaba ɗaya jama'ar da ke wajen suka cika da matuƙar mamaki mara misaltuwa. Abu na farko da ya ba su mamaki shine yadda ta ceto rayuwar su sarauniya Lasmirat kuma suka warke sumul. Abin da ya ba su mamaki kuma ya ɗaure musu kai shine yadda baƙuwar budurwar take sarrafa aljanar tamkar tana juya waina a tanda. A ɓangaren sarauniya Lasmirat kuwa, mamaki ne ya cika zuciyarta, ta kasa cewa uffan. Yaslil kuwa ya fi kowa mamaki, domin ko a mafarki bai taɓa ganin ƴa mace mai baiwar sarrafa irin waɗannan aljanu ba. Kawai sai ya ƙura wa budurwar idanu yana nazarinta, duk da kasancewar fuskar budurwar na rufe da rawani, amma idanunta kaɗai Yaslil ya kalla ya fahimci cewa ta ninka sarauniya Lasmirat a kyawun sura. Lasmirat da Yaslil suka taka da ƙafafuwansu zuwa inda budurwar take tsaye, suka rusuna da kawunansu ƙasa domin girmamawa a gare ta. Sannan Lasmirat ta dube ta cikin murmushi mai taushi ta ce, "Ya ke wannan basadaukiya mace mai kamar maza, shin menene labarinki? Menene kuma dalilin da ya sanya kika ceci rayuwarmu, ni da jama'ar birni na?" Ko da jin wannan tambaya, sai budurwar ta yi shiru tana mai nazari. Daga can sai ta ɗago da kanta ta dubi Yaslir. Lasmirat ta ce cikin tattausan murya, "Da farko dai sunana Sulaina, na fito daga cikin wata nahiya da ake yi wa laƙabi da Haurul Zamras. Abin da ya baro da ni daga birninmu shine domin na sadu da waɗansu irin mutane da ake yi wa laƙabi da Musulmi. Babban burina shine na sadu da su kuma na karɓi addininsu domin na samu nasarar ɗaukan fansa a kan azzalumin sarki da ya rusa mini farin cikin rayuwata. Wannan nasara da kuka ga na samu na sarrafa wannan aljana ba tsafi ba ne, kawai ina neman taimakon Ubangijin ma'abota addinin Musulunci ne." Sa'ad da jaruma Sunaila ta zo nan a bayaninta, sai mamaki ta turnuƙe su Yaslir. Sunaila ta ɗora da cewa, Na shigo wannan birni naki ne na ɗan wani lokaci domin na bincika ko zan dace na samu irin waɗannan mutane ma'abota addinin Musulunci. Ko da jin wannan batu daga bakin Sunaila, sai Lasmirat ta ce, "Kada ki samu damuwa ya ke Sunaila, zan ba ki masauki har zuwa lokacin da za ki sadu da mutane ma'abota addinin Musulunci, domin ba za mu iya biyan ki taimakon da kika yi mini ba." Ko da jin hakan, sai Sunaila cike da matuƙar farin ciki ta ce, "Godiya nake ya shugabata." Da jin haka sai Lasmirat ta matsa dab da ita ta yadda suna iya jin numfashin juna, ta dafa kafaɗunta ta ce da ita, "Ya ke Sunaila, daga yau ba na so ki kira ni da shugabarki, face abokiyarki ko aminiyarki." Sa'ad da Sunaila ta ji hakan, sai ta gyaɗa kai cike da farin ciki. Cikin hanzari sarauniya Lasmirat da Yaslir suka juya suka nufi gidan sarauta, jaruma Sunaila na biye da su. Ana cikin tafiyar ne Lasmirat ta lura cewa Yaslir yana satar kallon jaruma Sunaila ta wutsiyar idanu, nan take ta ji kishi ya turnuƙe ta, domin ta fahimci cewa Yaslir yana yi wa jaruma Sunaila kallon so ne. Kawai sai ta jefe su da wata irin harara a lokacin da yake satar kallon. Take Yaslir ya ji hantar cikinsa ta kaɗa kuma kunya ta kama sa, ya sunkuyar da kansa ƙasa. Aka cire tafiya har aka isa gidan sarauta, ɗayansu bai ce uffam ba. Har zuwa masauki Lasmirat da Yaslir suka raka jaruma Sunaila, sannan kowa ya tafi zuwa ɓangarensa. Lokacin da Yaslir ya kwanta a bisa kan gadonsa domin ya huce gajiyar da ke tattare da shi, sai barci ya gagare sa. Duk sa'ad da ya rintse idanunsa, sai dai ya dinga ganin fuskar jaruma Sunaila a rufe da rawani. Tana yi masa murmushi, nan take ya ji tsananin so da begen Sunaila ya mamaye zuciyarsa. Wani abu da ya faɗo masa a rai shine, shin hararar da Lasmirat ke yi masa a ɗazu menene ma'anarsa? Shin tana tsananin kishinsa ne da kallon Sunaila da yake yi? Shin kenan hakan na nufin ita sarauniya Lasmirat ta kamu da matuƙar ƙaunarsa kenan? Amma yanayin tsayuwa da tafiyar da Sunaila ta yi a ɗazu a filin yaƙi iri ɗaya ne sak da na masoyiyarsa Gimbiya Salimat. Shin jaruma Sunaila ita ce masoyiyarsa Salimat? Sa'ad da Sunaila ya zo nan a tunaninsa, sai ya shiga cikin tsananin damuwa, kuma ya ji gaba ɗaya duniyar ta yi masa ƙunci. Nan take ya ƙudiri aniyar cewa sai ya ga fuskar Sunaila kafin ta bar wannan birni. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Takobin Ɗaukaka, littafin Mansur Usman Sufi, wanda ne Shirya Usman nake karanta muku a nan tashar Hausa Novels.